Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Taskar Ajali, littafi na biyu wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Ba ku manta ba, a wancan babin mun tsaya ne a inda Sarila ta bayyana har ta cizge wa wani hannu, to yanzu za mu ci gaba. A nan take saukowa ƙasa daga saman, a nan take Yazirina ta fara saukowa ƙasa daga saman matattakalan benen, Mujahid na take mata baya. Nan fa Sarila ta ƙura wa Yazirina idanu, suka fara kallon kallo, kowacce na nazarin 'yar uwarta. Sarila na ta yin murmushin mugunta. A lokacin ne gaba ɗayan mutanen da ke gidan suka fara sulalewa suna ficewa daga cikin gidan. Sai dai Sarila ta gama nazarin Yarina, sannan hankalinta ya kai zuwa kan Mujahid. Tana haɗa idanu da shi sai ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi, al'amarin da ya matuƙar bata mamaki kenan, domin wannan ne karo na farko da ta taɓa jin hakan ya faru a tsakaninta da wani ɗa namiji. Kawai sai ta yi sauri ta kau da kanta ga barin kallonsa, ta dubi Yazirina ta ce, "Ina taswirar da ke hannunki guda biyu? Ina mai shawartar ki da ki gaggauta miƙo mini su, in ba haka ba kuwa za ki iya rasa rayuwarki gaba ɗaya. Idan kuwa kika yi yunƙurin guduwa, to fa ba za ki iya ɓace mini ba, kuma za ki janyo na baje wannan birnin gaba ɗaya, na kawar da duk wani abu da ke da rai a cikinsa." Ko da jin wannan batu sai Yazirina ta yi murmushi ta ce, "Ya ke ‘yar uwata, ki yi sani cewa ni a rayuwata ban san wani abu wai shi tsoro ba. Don haka yana da kyau ki gane cewa ko kaɗan bana shakkar ki, duk da na san cewa kin fi ni ƙarfin dantse da na sihirin tsafi. Ke ma kin san cewa ba za ta yiwu ba na ɗauki waɗannan taswirori da hannuna na danƙa miki ba face na jarraba sa'ata ta samun taswirar da ke jikinki. Don haka yanzu ga taswirori guda biyu a cikin jakar guzurina, ɗaya taswirar kuma na sani cewa mahaifina ya zana ta a kan gadon bayanki tun kina shekara 6 a duniya. Ni da ke mu gwabza mu gani wanda zai sami nasarar haɗa taswirorin nan guda biyu." Ko da gama faɗin hakan sai Yazirina ta gyara tsayuwarta kuma ta buɗe hannunta mai riƙe da takobi, kuma ta ƙara ɗaure jakar guzurinta tamau a jikinta. Ko da ganin haka sai Sarila ta yi murmushi ta zare addunanta guda biyu kuma ta murtuƙe fuska kamar haɗin baki. Duk su biyun sai suka rugo da gudu suka kacame da azababben yaƙi, ya zama cewa suna kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama da juriya da bajinta na gaban kwatance da matuƙar al'ajabi. Domin suna yin wannan yaƙi ne da wani irin gagarumin zafin nama tamkar jikinsu ba na jini da tsoka ba ne. Nan da nan suka tashi hankalin falon gaba ɗaya. Sai ga shi Mujahid ya ɗimauce yana ta guje-guje da ɓoye-ɓoye don kada su lahanta shi. A duk lokacin da Sarila ta kawo wa Yazirina sara da suka ta goce, to fa duk abin da ta samu sai ta raba shi gida biyu ko kuma ta huda shi. Nan da nan ta ragargaza kujeru da teburan falon, ta farfasa dukkanin tulunan giya da tambuloli. Ashe tun ma kafin a fara wannan gumurzun, ƙofar wannan gida ya cika ya batse da mutane. Mafiya akasarin mutanen da suka zo wannan wuri mutanen gari ne waɗanda suka firgita sakamakon jin tsawa da ƙarar faɗowar Sarila daga sararin samaniya. Sun zo ne domin su gane wa idanunsu, amma akwai baƙin bokaye da wakilan manyan sarakai waɗanda suka zo wajen a cikin ɓadda kama, kawai jira suke su ga wadda za ta yi nasara a wannan gumurzu da ake tsakanin Yazirina da Sarila, su afka mata su raba ta da waɗannan taswirorin guda uku. Rashin sani ya fi dare duhu, inda jama'ar da suka taru a wannan wuri suna leƙen gumurzun da ake yi sun san abin da zai biyo baya, da ba su kawo kansu wannan wuri ba. Ko da aka shafe kusan rabin sa'a ana wannan baƙin artabu ba tare da ɗayansu ya sami nasarar ko da lakutar jikin ɗaya ba, sai jaruma Sarila ta fusata ainun ta fara amfani da ƙarfin sihirin tsafi. Ta yi nuni da hannunta zuwa kan Yazirina, take wata irin iska mai ƙarfi ta taso ta ɗaga Yazirina sama ta maka ta a jikin gado. Take kan Yazirina ya fashe, jini ya zubo, ta faɗo ƙasa a galabaice. Sarila ta sake ɗaga hannunta da nufin ta ɗaga Yazirina sama a karo na biyu. Ko da ganin hakan za ta faru, sai Mujahid ya fito daga inda yake ɓoye da ko tsalle ya dira a gaban Sarila, ya dube ta ya tuka mata tsawa ya ce, "Kada ki kuskura ki kashe ta, domin ta fi ki amfani a wajen al'umma." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Sarila, har dariya ta suɓuce ta dubi Mujahid ta ce, "Kai kuma waye?"
Kai kuma meye taƙamarka har da za ka sha gabana ka daka mini tsawa haka? Shin ba ga yadda kowa ke tsorona ba ne? Ko kuwa ka gaji da rayuwar duniyar ne kana so ka tafi barzahu? Mujahid ya gyaɗa kai ya ce, ya ke Sarila, ki sani cewa ni matsoraci ne lamba ɗaya, amma a duk sa'ad da na ga za a yi zalunci sai na ji zuciyata ta ƙeƙashe ga barin tsoron kowanne irin mahaluki, walau mutum ko aljan, komai girmansa da ƙarfinsa. Ke kina so ne ki mallaki wannan dukiya domin ki yi mulkin zalunci a doron ƙasa, ki wahalar da talakawa, kuma ki yi abin da ranki yake so. Ni kuwa burina shi ne na yi yaƙi da zalunci na shimfiɗa adalci tunda har ina kan tafarkin gaskiya. Na yi imani cewa zan iya taimakon duk mai irin halina da zuciyata. Ko da jin wannan batu sai Sarila ta fusata ainun, zuciyarta ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone. Kawai sai ta ɗaga addarta sama da nufin ta sare kan Mujahid, amma sai ta kasa. Kawai sai ta cakumo shi da hannu ɗaya ta yi wurgi da shi zuwa can bayanta tamkar ta yi cilli da sillan kara. Mujahid ya je ya gauri da bango ya faɗi ƙasa. Kafin Sarila ta kai wa Yazirina wani harin, tuni Yazirina ta daka tsalle sama ta doki ƙirjin Sarila da dukkan ƙarfinta da ƙafafunta biyu. Sarila ta yi baya taga-taga kamar za ta faɗi ƙasa, amma sai ta tsaya ƙyam. Al'amarin da ya matuƙar razana Yazirina kenan, domin komai girman ƙato idan ta yi masa irin wannan duka sai ya yi sama ya faɗo ƙasa ya baje, amma ga shi Sarila ta shanye shi. Ita kuwa Sarila mamakin da ya kama ta shine Yazirina ce kaɗai ta taɓa yi mata dukan da ya sa ta motsa har ta tana neman faɗuwa ƙasa. Cikin tsananin fushi Sarila ta dako tsalle sama daga inda take ta kawo wa Yazirina wawan noshi a ƙirji. Cikin baƙin zafin nama Yazirina ta kauce wa noshin ta murgina a ƙasa can baya. Nan take hannun Sarila ya noshi ƙasan falon. Ai kuwa sai wajen ya burma, hannunta ya lume a cikin ƙasa. Kawai sai aka ta zaro hannun nata ko gujewa ba ta yi ba. Ta sake rugowa zuwa kan Yazirina ta cigaba da kai mata mugayen naushi da bugu da hannu da ƙafa. In ba don Yazirina tana da baƙin zafin nama ba kuma na kaucewa hare-haren nata gami da ƙwarewa da takobin hannunta, da tuni Sarila ta burma sassan jikinta. A wannan lokaci ne hankalin Yazirina ya ɗugunzuma ainun, domin a sannan ta tabbatar da cewa ƙarfin damtsen Sarila ya ninka nata sau 10. Sakamakon naushin ginin falon da Sarila ke yi, sai gidan gaba ɗaya ya kama rugujewa. Da ƙyar ma Mujahid ya fice daga cikin gidan. Sai gashi gidan gaba ɗaya ya baje, amma Sarila da Yazirina ba su daina gumurzu ba. Nan fa bala'i kuma ya fara shafar 'yan kallo, domin shauran gidajen da ke wajen ma sai suka kama rushewa suna faɗowa kan jama'a suna hallaka. Nan fa birnin gaba ɗaya ya hargitse, aka kama guje-guje da iface-iface, sai da ya zama cewa kowa ya cika wandonsa da iska, babu wanda ya rage a wajen face manyan bokaye da tsirarin dakaru wakilan manyan sarakuna huɗu na duniya, sai kuma Mujahid. Ana cikin wannan baƙin artabu, Sarila ta shammaci Yazirina, ta sare ta da takobi a kan ƙirjinta daga sama, take gurin ya dare jini ya yi tsautuwa. Yazirina ta kurma uban ihu sakamakon tsananin zafin da ta ji a lokacin da ta yi tsalle sama da baya ta faɗo kan rusasshen gini a cikin matuƙar galabaita. Kawai sai Sarila ta dako tsalle sama daga inda take ta dira a gaban Yazirina tana mai raba ƙafafunta a kanta. Ta dubi cikin murmushin mugunta a lokacin da jini ya ci gaba da yoyo a kan ƙirjin Yazirina kuma tana gani dishi-dishi. Sarila ta bushe da dariyar murna bisa ganin nasarar da ta samu, sannan ta dube ta ce, yanzu zan ƙarasa kashe ki na ɗauke wannan jakar guzuri taki tunda sassarorin guda biyu na ciki. Ko da gama faɗin hakan sai Sarila ta ɗaga addarta sama da nufin ta luma wa Yazirina a ciki. Kawai sai aka ga Mujahid ya yi wuf ya janye Yazirina ya goya ta a bayansa ya falfala da adarabban gudu zuwa cikin gari. Ai kuwa sai suka kasa tsere shi da Sarila, sannan ragowar matsafa da wakilan manyan sarakuna suka rufa musu baya. Bisa mamaki sai Sarila ta ga Mujahid yana yin wani irin gudu na ban al'ajabi wanda ya fi gaban tunaninta, domin tazarar da ya bata ba ta wasa ba ce. Duk da cewa ta sami horon gudu mai tsanani, amma duk sai ya zama wani banza. Ko da ta ga Mujahid na neman ɓacewa, sai ta ƙara ƙarfin gudun nata da ƙarfin sihirin tsafi, amma duk da haka sai ta kasa cimma Mujahid. Al'amarin da ya matuƙar ɗaure mata kai kenan kuma ya matuƙar ba ta mamaki. Nan ta je ta fara waswasi a cikin ranta ta ce, anya kuwa wannan saurayi da ya taimaki Yazirina ba shi ba ne baƙon jarumin da aka bani labari cewa zai hana ni samun nasara akan Yazirina ba? Me yasa a farkon haɗuwa da shi na ji zuciyata ta buga da ƙarfi? Shin na kamu da sonsa ne ko kuwa tausayinsa na ji shi ne ya sa na kasa kashe shi? A kan wani dalili zan ji tausayinsa alhalin ban taɓa jin tausayin wani bil'adama ba? Haka Sarila ta ci gaba da wannan tunani tana ci gaba da falfala masifaffen gudu na tsafi.
Duk inda ta gifta sai ga kamar tauraruwa mai wutsiya ce ta wuce, amma duk da haka a can nesa take hango Mujahid goye da Yazrina a bayansa, wacce tuni ta daɗe da suma. Haka dai aka ci gaba da wannan tseren gudu har tsawon sa'a 1.5, har ya zama cewa an fice daga cikin ainihin birnin Yemen, an nausa cikin daji. Ko da Mujahid ya ga ya shiga cikin wata sarƙaƙiya mai tsawon gaske gami da duhu, sai ya ɓace wa Sarila ta neme shi sama da ƙasa ta rasa. Ba shiri ta tsaya cak ta kama waige-waige da dube-dube. A daidai wannan lokaci ne bokaye da wakilan sarakunan nan suka iso duhuwar da suka ga ta shiga. Sai kowannensu ya yi turjiya ya tsaya yana haki gami da tsoron shiga cikin sarƙaƙiya, duk da cewa Sarila ta yi nisa a cikin sarƙaƙiyar, kuma tazarar da ke tsakaninta da waɗannan bokaye da wakilan sarakunan su 14 ta kai taku 120, tana iya jiyo sautin hakinsu a cikin dodon kunnenta saboda ƙarfin sihirinta na tsafi. Nan fa hankalinta ya rabu biyu, ta bazama neman inda su Mujahid suka ɓuya, kuma tana tunanin ta koma da baya inda waɗannan bokaye suke ta hallaka su, tunda su ma abokan gabarta ne, suna farautar abin da take nema. Har ɗaya daga cikin bokayen ya yunƙura zai kunna kai zuwa cikin wannan sarƙaƙiya, sai wani daga cikin ragowar 'yan uwan nasa uku ya ce, "Kada mu kuskura mu bi su Sarila cikin wannan sarƙaƙiya, domin babu mamaki kafin mu isa inda suke tuni Sarila ta kashe Zirina da abokin tafiyarta. Kun ga kenan tana ganin mu za ta gama da mu, tunda ta san cewa abin da ke hannunta muke buƙata. Ku zo mu watse daga nan domin mu tsira da rayukanmu, in ya so mu yi bincike a cikin hallarar tsafin mu ga abin da ya faru tsakanin Sarila da Yazrina, sannan mu san hanyar da za mu yi mu sace taswirori uku daga hannun Sarila." Jin wannan shawara sai shauran bokayen da wakilan sarakunan huɗu suka amince. Nan take kuwa suka yi amfani da ƙarfin tsafi suka ɓace ɓat daga wajen gaba ɗayansu. Lokacin da Sarila ta dubi gaba ɗaya, gaba da yamma, kudu da arewa a cikin wannan duhuwa ba ta ga su Mujahid ba, kuma ba ta jiyo sautin numfashinsu ba, sai ta fara neman sawun Mujahid, amma sai ta ga wayan ko alamar sawun bil'adama babu a wajen da nesa da shi. Al'amarin da ya matuƙar ƙara rikirkita mata ƙwaƙwalwa ke ta tambayi kanta ta ce, "Wai shin wannan baƙon saurayi wani irin shu'umi ne haka? Tabbas na fi shi ƙarfin sihirin tsafi da ƙarfin damtse da iya yaƙi, amma yaya aka yi ya tsere min da ƙarfin gudu kuma ya ɓace min da gani sai ka ce aljani?" Ko da gama faɗin hakan, sai Sarila ta ci gaba da falfala gudun tsiya tana neman su Mujahid, har ya zama cewa ta kusan ƙure ƙarshen dajin, amma shiru bata gansu ba, ko alamarsu bata gani ba. Haka ta yi gabas da yamma, kudu da arewa, ta karkaɗe ko'ina a cikin dajin, bata ga kowane abu da zai nuna alamunsu ba. Kawai sai Sarila ta tsuguna a ƙasa ita da kanta sama, ta ɗaga kanta sama tana mai wangare bakinta ta kwarara uban ihu wanda ya cika dajin gaba ɗaya da amsa kuwwa. Sautin ihun sanda ya kai har cikin ko'ina a birnin na Yemen, kuma ya firgita duk wani abu mai rai, tamkar zaki ne ya yi ruri a tsakiyar kasuwa. Ba komai ne ya sa ta yi wannan mugun ihu face tsananin baƙin ciki bisa ganin cewa su Mujahid sun ɓace mata da gani, kuma ba ta san a inda za ta je ta same su ba. Kawai sai Sarila ta fashe da kukan takaici kuma ta shiga tunanin abin da ya kamata ta yi. Al'amarin Mujahid kuwa, lokacin da ya shigo cikin wannan sarƙaƙiya goye da Yazrina a guje yana waigen bayansa cikin tsananin tsoro, sai kawai ya ji ƙafarsa ta zurma cikin wani rami. Take ramin ya ƙara wa kansa faɗi suka faɗa cikinsa shi da Yazrina, tamkar an jefa su a cikin rijiya mai zurfin kamu 1000. Don haka bai san sa'ad da ya kurma uban ihu ba saboda tsananin razanar da ya yi, kuma yadda ya ji suna ta ci gaba da faɗawa cikin ƙarƙashin ƙasa. Ashe suna faɗawa cikin wannan ramin, sai ramin ya cike da kansa daga sama, ciyawa mai huɗuwa ta yi tofo a daidai inda ramin yake. Sarila ta zo ta wuce ta kansa da gudu, bata ma san cewa rami ba ne a wajen. Kwatsam sai Mujahid ya ga sun faɗo tsakiyar wata ƙasaitacciyar fada, amma babu kowa a cikin fadar face wata mace 'yar kimanin shekaru 36 zaune bisa karagar mulki, fuskarta cike da annuri. Kallo ɗaya mutum zai yi wa matar ya san cewa ta cika hatsabibiyar bokanya. Matar ta dubi Mujahid cikin murmushi a lokacin da yake tsaye bisa kafaɗunsa goye da Yazrina, wacce har a sannan bata farfaɗo daga dogon sumar da ta yi ba, kuma jini bai daina ɗiga ba daga jikin raunin kanta da na ƙirjinta, ta ce, "Lale marhaban da sarkin ɓarayin wannan zamani kuma yaro ɗan baiwa Mujahid ibn As-Sudusi. Ka yi sani cewa rayuwar abokiyar tafiyarka na cikin mugun hatsari sakamakon raunuka biyun da Sarila ta yi mata, amma zan iya ceto rayuwarta a yanzu idan ka amince da sharaɗina." Cike da rawar jiki da rawar murya Mujahid ya ce, "Ni ba ma sai na ji sharaɗinki ba, na amince, kawai ki hanzarta ceto rayuwarta." Ko da jin haka sai matsafiyar ta bushe da dariyar murna, Nan take ya tafa hannunta, sai ga waɗansu kuyangi guda huɗu sun shigo cikin fadar. Da zuwansu sai suka kama Yazirina suka sauke ta daga kan bayan Mujahid. Suka yunƙura za su tafi da ita zuwa cikin ɗaki, amma sai Mujahid ya tsaida su ya ce, dole a tafi tare da ni duk inda za a kai Yazirina. Ko da jin haka sai matsafiyar ta ce, shin ka manta ne cewa Yazirina ba ta son wani ɗa namiji ya taɓa jikinta, bare ya ga tsiraicinta? Dole ne a cire gaba ɗaya rigar da ke jikin Yazirina kafin a iya yi mata magani. Mujahid ya numfasa ya ce, zancen yaushe kuma, tunda na goya ta ma a baya na tsawon lokaci ina goya ita bata ma san a halin da take ciki ba. Idan har kin matsa ba za a je da ni ba. Idan har kin matsa ba za a je da ni ɗakin da za a yi mata magani ba, to ina son na cire jakarta ta guzuri daga jikinta na ajiye mata har zuwa lokacin da za ta dawo cikin hayyacinta. Ko da jin wannan batu sai matsafi da tuntsire da dariya a karo na biyu, sannan ta nutsu ta ce, ai babu abin da zan yi da taswirorin biyu da ke cikin jakar Yazirina. Tunda kamar ka bani tuwo ne babu miya. Duk wanda ya mallaki waɗannan taswirorin guda biyu ba tare da ya mallaki ta ukun ba, wacce aka zana a kan gadon bayan jaruma Sarila, tamkar an ba shi kyautar mutum-mutumi da ba zai iya yi masa aikin komai ba. To fa. Domin kuwa taswirar ba zai iya yi masa aikin komai ba. Samun wannan taswirar da ke bayan Sarila ya fi komai wahalar samu a wannan duniya a yanzu. Za mu yi magana mai muhimmanci nan gaba bayan Yazirina ta dawo cikin hayyacinta, kuma za ka iya ɗaukar jakar guzurin daga jikin Yazirina. Take Mujahid ya ɗauki jakar ya rataya ta kafaɗarsa, su kuwa waɗannan kuyangi huɗu sai suka tafi da Yazirina suka shigar da ita cikin wani ɗaki suka kwantar da ita a kan gado. Sannan suka shiga aikin gyara raunukan jikin nata, sai da aka ɗinke raunukan duka biyu sannan aka shafa mata magani a kansu. Bayan nan sai kuyangin suka mayar da rigar Yazirina zuwa jikinta, suka suturce ta suka fice daga cikin ɗakin suka bar ta ita kaɗai. Dama Mujahid na zaune a fadar tare da matsafiyan nan. An kawo masa abinci da abin sha na alfarma ya ci kuma suna hira. Ko da ya ga waɗannan kuyangi huɗu sun fito daga cikin ɗakin da suka kai Yazirina sai ya dube su ya ce, shin za ta rayu ko kuwa? Shugabar kuyangin ta dubi Mujahid cikin murmushi ta ce, ka kwantar da hankalinka, mun tsayar da jinin da ke zuba a jikinta kuma mun shafa mata magani. Nan da cikar kamar sa'a 2 za ta farfaɗo. Ko ga jin haka sai murna ta kama Mujahid, ya koma kan kujerar da yake zaune ya dubi matsafi ya mata goyi hannun ya ce, wai shin menene sunanki? Ko menene dalilin da yasa kika gina fadarki a nan cikin ƙarƙashin ƙasa? Tabbas na gamsu cewa kin cika da bibiyar bokanya tunda har Sarila ta kasa gano nan ɗin, da a ce ta gano da tuni yanzu ta shigo ta gama da mu gaba ɗaya ta karɓi abin da take farauta a wajen Yazirina. Mujahid na zuwa nan a zancensa sai matsafiyar ta ƙarƙare da dariya sannan ta ce, da farko sunana Muznaira bin Salmara, ni ma 'ya ce a wajen marigayi Boka Salmara, mahaifin jaruma Yazirina. Ko da jin wannan batu sai Mujahid ya miƙe tsaye zambar cikin tsananin mamaki ya dube ta ya ce, ya aka kika zama 'yar Boka Salmara alhalin an ce bai taɓa aure ba kuma bai taɓa haihuwa ba? Ita kanta Yazirina har ya bar duniya bai san da cikinta ba. Ko da jin wannan tambaya sai hawaye zubo wa Muznaira ta ce, tabbas abin da ka faɗa gaskiya ne, amma ka sani cewa kafin Boka Salmara ya fara neman Basma mahaifiyar Yazirina, sai da ya nemi mahaifiyata da tazarar shekaru 20 tun sa'ad da ma yake matashin saurayi. Babu yadda mahaifiyata ba ta yi ba akan Salmara ya aure ta, amma sai ya ƙi. Ƙarshe ma da duka da wulaƙanci irin na rayuwar bariki suka rabu. A takamaimai ma sai da ya mata dukan kawo wuƙa ya farfasa mata jiki ya bar ta a kwance jina-jina ya tafiyarsa. A zatonsa ma tuni ta daɗe da sheƙawa barzahu saboda baƙin cikin wannan abu da Boka Salmara ya yi mata nesa. Bayan ta kwana 33 a kwance tana jinya ta yi hijira daga garin ta koma wata nahiya daban. Shi kuwa Boka Salmara da ya daina jin ɗuriyarta sai zaton cewa ta mutu an rufe babinta. A can nahiyar birnin Hindu mahaifiya ta sauka a gidan wani attajiri ta kama yi masa aikin bauta. Dama attajirin ya taɓa haɗuwa da zaluncin Boka Salmara, ya ƙwaci dukiya mai yawa a hannunsa sa'ad da suka yi wani kasuwanci. Bisa wani dalili ne attajirin ya tausaya wa mahaifiyata kuma ya ci gaba da kyautata mata. Bayan sati 2 ne mahaifiyata ta gane cewa tana ɗauke da juna biyu na Boka Salmara. Al'amarin da ya jefa cikin tsananin baƙin ciki kenan ta fashe da matsanancin kuka. Ko da attajirin ya dawo gida ya ga halin da take ciki na baƙin ciki, sai ya tambaye ta dalili. Ba tare da ta ɓoye mai komai ba ta sanar da shi cewa ta gane tana ɗauke da juna biyun Boka Salmara, kuma lallai ta.
Kuma lallai sai ta lalata wannan juna biyu. Ko da jin wannan batu sai attajirin ya bushe da dariyar farin ciki, lokaci guda kuma ya nutsu ya dubi mahaifiyata ya ce, "Ai ba za ki zubar da wannan ciki ba, saboda shi ne kaɗai makamin da za ki yaƙar Boka Salmara da shi, ki ɗauki fansar abin da ya miki. Ni ma na yi ramuwar gayya. Ki sani cewa binciken da na yi a kan Boka Salmara, duk matar da ya sadu da ita, in dai ta sami juna biyu da shi, sai ta sami duk irin sirrikan tsafin da ke jikinsa. Haka ma abin da za ta haifa zai zo duniya ne a tsume cikin irin tsumin tsafinsa. Lallai za mu raini abin da za ki haifa har zuwa lokacin da za a kwashe gaba ɗaya dukiyar da Boka Salmara ya tara, wacce a halin yanzu babu wani attajiri da yake da kamarta a cikin gaba ɗaya faɗin wannan duniya. Idan har muka sami nasarar hakan, to fa sai baƙin ciki ya kashe Boka Salmara da kansa, yana ji yana gani zai dawo matsiyaci kuma talaka fitik wanda ba shi da abin da zai ci sai ya yi bara." Yayin da attajirin ya zo nan a jawabinsa, sai farin ciki ya lulluɓe mahaifiyata har ta kai su ga yin aure a cikin kwanaki kaɗan. Don haka lokacin da cikin mahaifiyata ya zo ba ka haife ni, sai jama'a suka ɗauka cewa ni 'yar wannan attajiri ce. Tun ban fi shekara 6 ba a duniya gaba ɗayan mutanen Birdu, birnin Hindu, suka tsorata da al'amari na bisa ganin irin abubuwan al'ajabi da nake yi na tsafi. Sai da ta kai cewa hatta sarkin Hindu na wannan lokaci, wato mahaifin sarauniya Iklaira ibn Aslam ta yanzu, yana matuƙar tsoro na kuma yana yi mini biyayya. Yana aiko min da dukiya mai yawa a ƙarshen kowanne wata guda. Attajiri da mahaifiyata kuwa kullum suna ɗora ni akan tafarkin kassara Boka Salmara, suna nuna min cewa ba ni da maƙiyin da ya fi shi a doron ƙasa. Bisa binciken da na yi a halarar tsafi na ne na gano cewa ba zan taɓa iya sace dukiyar Boka Salmara ba har sai bayan mutuwarsa, kuma sai 'yar uwata Yazirina ta bayyana mun haɗu ni da ita, mun kashe jaruma Sarila, mun kafe taswirar da ke bayanta, mun haɗa da ragowar taswirorin da ke wajen Yazirina. Ko da bokanya Mazarina ta zo a jawabinta, sai Mujahid ya sake kamuwa da tsananin mamaki game da fargaba, ya dubi Muznera cikin alamun firgici ce da ita, "Ya kike zaton cewa Yazirina za ta yarda da duk wannan labari da kika bani yanzu, kuma ta yaya za ta amince ku haɗa kai domin ku mallaki wannan dukiya tare? Ashe kenan raba daidai za ku yi, tunda dai kina son sace dukiyar ne domin ki ɗauki fansa a kan Boka Salmara. Sai dai ki haƙura tunda babu shauran ɗaukan fansa a kan matacce." Ko da Mujahid ya zo nan a jawabinsa, sai Muznera ta ja dogon numfashi game da ajiyar zuciya sannan ta ce, "Ban da batun ɗaukar fansa wanda ke gabana, akwai batun tunanin ceto rayukan miliyoyin jama'a. Idan na bar Yazirina ta mallaki wannan dukiya da ke cikin taskar ajali, ita kaɗai za ta iya zalunci da za ta iya zaluntar sauran sarakuna da sauran matsafa. Za ta yi irin zaluncin da sauran sarakuna da sauran matsafa ke son yi, ya kasance su kaɗai ne da makusantansu ke jin daɗi a cikin wannan duniya. Ni burina shi ne jin kai, tausayi da taimako kamar yadda kai ma zuciyarka ta kasance mai imani. Ina mai tabbatar maka da cewa Yazirina ba ta da wani wabi wanda ya fi ta haɗa ba ta da wani zaɓi wanda ya fi ta haɗa kai da ni, domin ina da abu biyu wanda take neman sa ruwa a jallo." Ko da jin haka sai Mujahid ya sake kamuwa da mamaki ya ce, "Ke kuwa menene wannan abu?" Muznera ta yi murmushi ta ce, "Ba zan faɗa ko menene ba sai a gaban Yazirina da ke kwance, domin ba na son ta farka ba ta ga jakar guzurinta ba a kusa da ita, domin za ta iya yi min hauka a cikin farata idan ba ta ganta ba." Ko da jin haka sai Mujahid ya murmushi ya miƙe tsaye ya nufi cikin ɗakin. Da shigan Mujahid cikin ɗakin sai ya duro ƙofar ɗakin ta ƙulle, sannan ya zauna a kan wata kujera da ke dab da Yazirina ya ƙura mata idanu. Nan take ya ji ya kamu da tsananin santa saboda ɗimaucewa da ya da ganin kyawun da Allah ya bata. Abin da ya ɗaure masa kai shine abin da ya ɗaure masa kai kenan shi kansa, domin a rayuwarsa bai taɓa ganin wata 'ya mace da ya je yana son ta ba sai ita. Sabida sai da Mujahid ya ɗauki lokaci mai tsawo yana ta kallon Yazirina har ya tafi duniyar tunani, inda ya tsinci kansa a cikin wani ƙasaitaccen lambu tare da Yazirina a zaune suna hirar soyayya cikin nishaɗi. Kwatsam sai ya ji tarin Yazirina ta farka a firgice a razane tana mai miƙewa zaune. Ko ta buɗe idanun ta yi alba jakar guzurinta kafaɗar Mujahid, sai ta yi wuf ta sugu jakar ta buɗe ta leƙa cikinta. Kawai sai ta yi ajiyar zuciya cikin alamun samun nutsuwa sannan ta dubi gabas da yamma, kudu da arewa, ta dubi Mujahid kuma ta fara shafar raunin kanta ta ji an ɗinke shi, ta shafa raunin ƙirjinta shi ma ta ji an ɗinke shi.
Kawai sai ta ce, "Ina ne nan kuma ya aka yi muka zo?" Kafin Mujahid ya buɗi baki ya ce wani abu, sai suka ga an turo ƙofar ɗakin an shigo. Ba wani ba ne ya shigo face bokanya Muznaira. Kowa ta haɗa idanu da Yazirina, sai Yazirina ta miƙe tsaye zumbur ta ƙura mata idanu cikin mamaki. Ba don komai ba sai saboda ganin yadda suke matuƙar kama da junansu. Nan take Muznaira ta gabatar da kanta a wajen Yazirina, ta kwashe labarin ta kaf ta zayyane mata, sannan ta kwaye hannun rigarta, sai ga kambun tsafin boka Kaisu bin Alkama. Muznaira ta dubi Yazirina ta ce, "Ya ke ‘'yar uwata, na sani cewa kina neman wannan kambun tsafi na boka Kaisu ruwa a jallo saboda shi ne kaɗai abin da zai kare ki daga sharrin jaruma Salila. To na fi wata 2 da sato shi a can fadar boka Kaisu. Ina mai tabbatar miki da cewa ni kaɗai ce zan haɗa ƙarfi na da naki mu sami nasarar kashe Salila, mu kafi wannan da suka da ke kan gadon bayanta, sannan mu tafi zuwa taskar ajali mu ɗebo dukiyar ubanmu Boka Salmala. Idan har kin amince, za ki haɗa kai da ni bisa aminci da alƙawarin lallai burinmu zai cika." Ko wajen wannan batu sai idanun Yazirina suka zazzago suka kama kallon juna ita da Mujahid, ta rasa abin da za ta ce. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi, littafi na biyu, za ku je mu a littafi na uku nan ba jimawa ba. Marubucin ya ce, shin Yazirina za ta amince ta haɗa kai da Muznaira su tafi zuwa taskar ajali tare? Wace irin mummunan ɓarna Salila za ta ci gaba da yi a ƙoƙarin neman Yazirina? Wani irin mataki sauran bokaye da manyan sarakunan duniya za su ɗauka a kan Salila da Yazirina? Wai shin Mujahid ne baƙon saurayin ɗan baiwa da zai iya taimakon Yazirina ko kuwa wane ne? Yaushe ne za a yi tafiya zuwa ƙoƙon taskar ajali, kuma waɗanne irin masifu da bala'i ne a kan hanyar? Shin Mujahid zai nuna wa Yazirina soyayyarsa a gare ta? Idan ya nuna mata, za ta karɓe shi kuwa? Domin jin waɗannan tarin amsoshi, marubucin ya ce mu haɗu a taskar ajali littafi na uku don jin ci gaban wannan labari. Amma ku makaranta. Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Taskar Ajali littafi na uku wanda ni Shuraihu Usman ke karanta muku. Marubucin littafin Abdulaziz Sani Madakin Gini ya ci gaba da cewa, lokacin da Yazirina ta kama raba idanu tsakanin bokanya Muznaira da Mujahid, ta rasa abin da za ta ce bisa haɗin kanta da Muznaira. Ko da Muznaira ta ga haka, sai ta ƙyalƙyale da dariya a lokaci guda kuma ta murtuƙe fuskarta. Ta dube ta cikin nutsuwa ta ce, "Ya ke ‘'yar uwata, ki yi sani cewa ba kya da wani cikakken lokaci na yin dogon tunani bisa wannan al'amari, kuma ba kya da wata mafita a cikin wannan matsala face ki bani haɗin kai, tunda a halin yanzu rayuwarki na cikin mummunan haɗari. Ki tuna cewa Sarila na farautar ki, haka kuma manyan bokaye da manyan sarakunan duniya suna farautar ki ruwa a jallo. Ba ƙaramar sa'a kika yi ba da kuka faɗo hannuna, amma da tuni taku ta ƙare. Na baki tsawon kwanaki 3 ki yi tunani da shawara, ke da abokin tafiyar taki." Da gama faɗin hakan sai Muznaira ta juya ta fice daga cikin ɗakin tana mai jan ƙofa ta rufe ta. Faruwan hakan ke da wuya sai Yazirina ta dubi Mujahid ta ce, "Me ka gani don game da al'amarin wannan matar? Shin ka amince mu haɗa kai da ita? Ka sani cewa ni a halin yanzu duk faɗin duniyar nan mutum ɗaya ne jal zan iya bashi yadda ta." Ko da jin wannan batu sai Mujahid ya dubi Yazirina cikin mamaki ya ce, "Wane ne wannan mutum wanda za ki iya bashi yardarki?" Sa'ad da Yazirina ta ji wannan tambaya sai ta yi ɗan guntun murmushi ga Mujahid ta ce, "Shi ne wanda ya ceci rayuwata daga hannun Salila a yau ɗin nan, in ba don shi ba da tuni yanzu na zama tarihi." Ko da jin wannan batu sai Mujahid ya murmushi ya ce, "A'a, ba ni ba na ceci rayuwarki, ‘'yar uwarki ce Muznaira ta cece mu gaba ɗaya, ta zuƙo mu zuwa nan cikin gidan da ƙarfin sihirin tsafinta." Yazirina ta ce, "Amma ai ni ba don ka goya ni a bayanka ba ka yi wannan azababben gudu ba na ban al'ajabi da ita ma kanta Muznaira ba ta sami damar ceton mu ba. Ya kai abokin tafiyata kuma amintacce na, ka yi sani cewa duk da Muznaira ta kasance ‘'yar uwata, zuciyata ba ta aminta da ita ba, domin ina ganin cewa ƙarƙashin zuciyarta akwai wata muguwar nufin wadda ta sa lallai take son mallakan wannan dukiya ta mahaifinmu. Shi yasa take neman haɗin kaina. Ni yanzu babban tashin hankalina shine ban san iyakan adadin rayukan da Salila za ta iya salwantarwa ba a ƙoƙarinta na farauta ta. Kaga kenan ɓuyana a wannan wuri domin ta ba zai haifar da komai ba face ƙarin asarar rayuka da ɗimbin dukiya. Ya kamata lallai mu san hanyar da za mu fuskance ta, domin mu ga ƙarshenta, mu kwafe wannan taswirar da ke zane a kan gadon bayanta."
Ko da Yazirina ta zo nan a jawabinta, sai hankalin Mujahid ya ɗugunzuma ainihin, ya dubi da cikin alamun tsananin tsoro a lokacin da idanun suka zazzare ya ce, "Haba ya shugabata, wace irin magana kike yi ne haka kamar wacce ta zautu? Ta yaya kura za ta ce ta taro zaki da faɗa? Ke kanki kin san cewa Sarina ta fi ƙarfin mu ta kowace siga, kuma in dai za mu tare ta gaba da gaba, cikin daƙiƙu kaɗan za ta gama da mu. Ni ina ganin cewa ba kya da wani zaɓi wanda ya fi ki haɗa kai da wannan 'yar uwa taki Muznaira." Jin wannan batu sai Yazirina ta murtuƙe fuskarta cikin alamun tsananin baƙin ciki. A lokacin da Mujahid ya bi ta da kallo, kawai sai zuciyarsa ɗauke da matuƙar damuwa. Ya ga Yazirina ta rufe fuskarta a murtuƙe, al'amarin da ya razana shi kenan ainin. Tana isowa dab da shi sai ta kama kafaɗunsa a karo na farko ta girgiza shi, ta dube shi cikin fushi ta ce, "Idan za ka dawo cikin hayyacinka ka dawo, amma abin da kake faɗa ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan kuwa ka dage a kan hakan, sai dai mu raba hanya ni da kai. Ka sani cewa tun a farkon haɗuwata da kai zuciya ta bani cewar kai ne saurayi ɗan baiwar da aka bani labarin cewa zai iya kuɓutar da ni daga sharrin Salila. 100% zuciyata ya aminta da hakan, saboda me za ka baɗa mini ƙasa a fuska?" Ko da Yazirina ta zo nan a zancenta, sai jikin Mujahid ya yi sanyi. A lokacin ne ta saki kafaɗunsa ta koma zuwa kan gado ta kwanta tana mai kallon rufin ɗakin cikin tunani mai zurfi. Nan take idanunta suka ciko da ƙwalla sakamakon tunowa ta yi da cewa ba kowa ba ne ya haddasa wa mutanen duniya wannan mummunan tashin hankali ya face mahaifinta Boka Salmara. Nan take Yazirina ta ji baƙin ciki ya turnuƙe ta da ta kasance tsatson Boka Salmara, kuma ta ji ta tsane shi ta tsani kanta. Nan take hawaye ya kwararo daga cikin idanunta ya kama zuba bisa kumatunta. Al'amarin da ya ƙara karya zuciyar Mujahid kenan, ya ji ya kamu da tsananin tausayinta. Don haka bai san sa'ad da ya taso daga kan kujerar da yake zaune ya dawo kan gefen gado ya zauna shi ma a karon farko, sai ya kama hannunta ya riƙe suka ƙura wa juna idanu ya ce, "Ya shugabata, ki gafarce ni. Haƙiƙa yanzu na gane duk irin abin da kike tsoro da tunani a cikin ranki, kuma na yi miki alƙawarin cewa duk wuya duk rintsi zan ci gaba da taimakon ki, ko da kuwa zan rasa rayuwata har zuwa lokacin da buƙatar ki za ta biya. Amma fa akwai matsaloli guda biyu. Matsala ta farko ita ce ni kaina ban san ko ni waye ba. Abin nufi shine ba ni da tabbacin cewa ni ne wannan saurayi ɗan baiwa mai sa'a da rabo da zai iya kuɓutar da ke daga sharrin Salila. Matsala ta biyu ita ce ban san hanyar da za mu iya rabuwa da mai gidan nan lafiya ba har mu sami nasarar sace wannan kambun sihiri da ke hannunta wanda zai taimaka mana wajen tsira daga sharrin Salila. Jin wannan batu sai ya ta ja dogon numfashi, sannan ta zuƙe hannunta daga cikin na Mujahid tana mai daka masa hara ta ce, "Wane ne ya baka ikon riƙe hannuna?" Ko da jin wannan tambaya sai shi ma ya murtuƙe fuska ya ce, "Wane ne ya baki ikon kama kafaɗuna ɗazu har da girgiza su, kuma me yasa kika bari na goya ki a bayana har na gudu mai tsawo da ke a lokacin da baki a cikin hayyacinki? Baki tambayin dalilin yin hakan ba sai a yanzu kawai dan riƙe hannayenki?" Ko da jin wannan batu sai ya zinga ta ƙyalƙyale da dariya, sannan ta kawo Mujahid ta rungume shi a ƙirjinta gaba ɗaya ta ce, "Haƙiƙa yau ka burge ni da kai ta maza ka kawar da dukkan tsoro, kuma daga yau ka zama cikakken abokina. Lallai kafin dare ya raba ina son ka yi tunani akan hanyar da za mu sami nasarar fita daga cikin wannan gidan bayan mun sace kambun sihiri. Ai dama sata idan ta saci sata ba laifi ba ne." Ko daga faɗin hakan sai ya zinga ta janye jikinta daga cikin na Mujahid ta koma kan gadon da ta kwanta tana mai juya masa baya. Shi ma sai ya miƙe tsaye ya koma kan kujera ya zauna, kuma ya ɗaga kanta sama ya faɗa sabon kogin tunani. Wannan shi ne abin da ya faru tsakanin Yazirina da Mujahid bayan sun tsallake harin Salila na farko sun faɗa hannun 'yar uwar ta ɓoyayyen bokanya Muznaira. A can cikin birnin Yemen kuwa sai da aka gama wannan baƙin gumurzu tsakanin Sarira da Yazirina, bayan gidaje da yawa sun rushe, mutane da yawa sun hallaka, sannan Boka Matawus da sarkin yaƙi suka iso wajen. Ko da suka ga irin mummunan ɓarnar Sarira suka aiwatar, sai hankalinsu ya ɗugunzuma ainun, suka gane cewa lallai Sarira da Yazirina ba ƙananun annoba ba ne. Nan take cikin hanzari Boka Matawus ya fiddo madubin tsafinsa ya shafe shi da hannun hagu domin ya ga a inda Sarira da Yazirina suke a sannan. Nan take ya ga hoton Sarira tana tafiya a cikin birnin Yemen a wani ɓangare daban tana waige-waige da dube-dube. Duk inda ta je sai dai ga jama'a na ta guje-guje da iface-iface, ana rugawa zuwa cikin gidaje ana rufe ƙofofi. Babban abin da ya ɗaga wa Boka Matawus hankali shine hanyar da suka ta rufe babu inda za ta kai ta face gidan sarautar birnin, wato inda Sarki Ubai yake.
Boka Matawus ya sake shafe madubin tsafin ko zai ga inda yaro ɗan baiwa yake wanda shi suka fito nema, amma sai hasken madubin tsafin nasa ya disashe zuwa tsananin duhu. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinsa kenan. Ba shiri ya ɗago kai ya dubi sarkin yaƙi da ragowar dakarun da ke biye da su ya ce, rayuwar sarki da ta iyalansa na cikin mugun haɗari, domin can Sarila ta nufa, yanzu ku zo mu yi sauri mu koma can domin mu kai masa ɗauki. Ko da jin haka sai sarkin yaƙi ya dubi Boka Matawus cikin alamun firgici ya ce, To yaya batun yaro ɗan baiwar wanda shi ne kaɗai zai iya ceto rayukan al'ummar da dukiyarsu? Boka Matawus ya ce, na kasa ganinsa a cikin madubin tsafi na. Ka sani cewa ba mu da lokacin neman wannan yaro a yanzu. Ku zo mu yi sauri mu koma fada, in ba haka ba kuwa fadar ma gaba ɗaya za ta tashi daga aiki. Ko da gama faɗin hakan sai Boka Matawus ya karɗa linzamin dokinsa baya ya zabure shi da gudu zuwa ga hanyar da za ta mayar da shi fada. Cikin hanzari sarkin yaƙi da shauran muƙarraban suka rufa masa baya, nan fa suka ci gaba da yi wa dawakansu ƙaimi suna tsala gudu. Ai kuwa suna isowa ƙofar gidan sarautar suka iske dakarun da ke gadin ƙofar shiga a kwance a ƙasa sun zama gawa kimanin su 300. Ita kanta ƙofar shiga gidan sarautar, wacce ta kasance ƙatuwar gaske ce ta baƙin ƙarfe mai matuƙar kauri da nauyi, an jijjige ta daga jikin gini an yada ita ƙasa. Ko da ganin wannan mummunan ɓarna sai hankalin su Boka Matawus da gunzuma ainun, suka ƙara wa dawakansu kaimi suka nufi hanyar da za ta kai su fada kai tsaye. Nan fa duk inda suka wuce ba sa ganin komai face gawarwakin dakarun gidan sarautar. Gidan gaba ɗaya ya yi ɗit tamkar babu shauran mutum ɗaya a raye a cikinsa. Ko da ganin wannan al'amari sai Boka Matawus ya ga ba zai iya jiran dokinsa ya ƙaraso da shi fadar ba, domin zuciyarsa bugawa take da ƙarfi sakamakon fargaban tunanin cewa babu mamaki tun Sarila ta gama da Sarki Ubayyu. Bisa wannan dalili ne Boka Matawus ya yi girgiza ya ɓace ɓat daga kan dokin nasa. Bai bayyana ko ina ba sai a cikin fadar Sarki Ubayyu. Yana bayyana ya kicibis da gawarwakin dakarun da ke tsaron sarki da kuma gawarwakin tsirarun fadawansa da hadimansa. A can kuma karagar mulki kuwa sai ya hango Sarki Ubayyu a zaune ga wani mummunan sara a kafaɗarsa, jini na zuba, yana numfashi sama-sama. Sarila na tsaye a kansa ta ɗaga takobin da sama tana shirin ta ƙarasa kashe shi. Ko da ya arba da Boka Matawus, wanda ya kasance dogon mutum mai ƙirar sadaukai kuma duk jikinsa a cike yake da layu gami da guraye na tsafi, sannan kuma ta ya tafo ta kai tsaye ba tare da shakka komai ba, sai ta ɗan sha jinin jikinta ta fara tunanin cewa lallai abin da ya sa ta ɗan yi shakkarsa shine yanayin shigarsa iri ɗaya ne sak da na Boka Salmara. Domin shiga ce irin wadda ba za ta taɓa mancewa da ita ba, duk da cewa tun tana yarinya rabonta da ganin irin shigar. Tun tana yarinya rabonta da ganin irin shigar. Ko da ya rage saura bai fi taku uku ba tsakanin Boka Matawus da Sarila, sai ya tsaya cak a gabanta suka fuskanci juna, ya dube ta a fusace cikin tsananin fushi har fuskarsa na gyatsinewa ya ce, wannan wani irin haukan banza ne haka? Ki zo kina kashe mana jama'ar mu a banza, har ma shauran ƙirki kashe mana sarkinmu. Saboda kawai kin nemi Yazirina kin rasa, shin baki san cewa mu ma abokan gabar Yazirina ba ne? Ko da jin wannan batu sai ita ma Sarila ta fusata, ta daka wa Boka Matawus tsawa. Hakan ya sa ya ji har sai da hantar cikinsa ta kaɗa, amma sai ya dake ya ƙi ya nuna tsoronsa. Sarila ta ce, da Yazirina da dukkan sarakunan duniya da irin ku bokaye duk abokan gabata ne, tunda na san cewa dukkanin kuna son ku riga ni mallakar taswirar da ke hannun Yazirina guda biyu domin isa ƙoƙon taskar ajali. Ba ni da wani zaɓi wanda ya fi na kashe ku gaba ɗayanku domin na daina fuskantar wata barazana. Boka Matawus ta ce, ai kuwa wannan shine babban kuskuren da za ki aikata. Domin dole ne ki haɗa kai da wani kafin ki sami nasarar hallaka Yazirina har ki raba ta waɗannan taswirori guda biyu, kamar yadda ita ma a halin yanzu ta haɗa kai da wata 'yar uwarta ta jini domin ganin bayanki. Ko da jin wannan batu sai mamaki ya turnuƙe, sai ta ce, yanzu dama Yazirina tana da wata 'yar uwar a duniya bayan ni da na kasance mun sha nono ɗaya? Boka Matawus sai numfasa ya ce, ƙwarai kuwa. Nan take sai Matawus ya nuni da hannunsa zuwa ga jikin bango, sai ga hoton Boka Salmara ya bayyana shi da mahaifiyar Muznera tun daga farkon haɗuwarsu kawo zuwa lokacin da ta haife Muznera har zuwa rabuwarsu, da yadda aka yi Muznera ta zamo gawurtacciyar matsafiya har ta gina wannan gida nata da ke ƙarƙashin ƙasa. Kawo haɗuwar ta sai Yazirina, ko da Boka Matawus ya fuskanci hakan sai farin ciki ya lulluɓe shi, ya dubi Sarila ya ce, abin da nake so da ke shine yanzu ki kwantar da hankalinki in kai ki masauki ki zauna ki huta. Na yi miki alƙawarin zai taimake ki, za ki kai ga samun nasarar abin da kika sa a gabanki cikin ruwan sanyi.
Amma bisa wata yarjejeniya, ki sani cewa gaggawa ba za ta kai ki ga wata nasara face akasinta. Ko da gama faɗin hakan, sai Boka Batawus ya ƙwala wa waɗansu kuyangi sarki kira. Take waɗansu kyawawan kuyangi su uku suka shigo fadar a guje, jikinsu na tsuma saboda tsananin tsoron Sarila. Da zuwan sai suka zube ƙasa gaban Boka Matawus, shi kuma sai ya dube su ya daka musu tsawa ya ce, "Ku kwantar da hankalinku, ku sani cewa Sarila ba za ta taɓa cutar da ku ba a halin yanzu, domin da mu da ita mun zama ɗaya. Maza ku kai ta babbar turaka inda aka saba saukar manyan baƙi, ku kai ta kewaye ku yi mata wanka, sannan a gyara mata jikinta kuma a shirya mata abinci mai daraja." Ko jin wannan umarni sai kuyangin uku suka haɗa baki suka ce, "An gama ya shugabana." Nan take kuyangin suka miƙe tsaye suka je suka kama Sarila tamkar wata ƙaramar yarinya, suka fice da ita daga cikin fadar, suka nufi wani ɓangare daban na gidan sarautar ba tare da ta yi musu gardama ba ko ta yi yunƙurin cutar da su. Tafiyar suke da wuya sai Boka Matawus ya sa aka je aka kirawo likitan Sarki Ubayy cikin gaggawa. Da zuwan likitan ya shiga aikinsa, ya yi wa sarki magani. Ko da Sarki Ubayy ya dawo cikin hayyacinsa, sai ya dubi Boka Matawus cikin murmushin ƙarfin hali ya ce, "Ya kai ɗarkar birnin Yemen, ina godiya a gare ka bisa ceton rayuwata da ka yi. Tabbas ba don kai ba da tuni yanzu na zama gawa. To amma baka sani cewa har yanzu akwai shauran rina a kaba. Ta yaya kake zaton cewa za ka iya sarrafa wannan mahaukaciyar jaruma? Duk na ji maganganun da kuka yi na daga samun nasara a kanta da kuma batun Muznira da ka nuna mata wanda bata san da shi ba. Inda ta yi yunƙurin hallaka ka, ba za ka iya tsira daga sharrinta ba. Na san ka ga irin mummunan ɓarnar da ta yi mana a cikin gidan sarautar nan, banda wacce ta yi mana a cikin gari. Yanzu menene abin yi?" Lokacin da Sarki Ubayy ya zo nan a jawabinsa, sai Boka Matawus ya ja dogon numfashi sannan ya ce, "Hakika duk abin da ka faɗa gaskiya ne, babu kuskure a cikinsa. To amma dai yanzu Sarila ta aminta da duk abin da na faɗa mata, za mu yi amfani da dutse ɗaya mu jefi tsuntsu biyu. Abin da nake nufi shine za mu iya cutar da Sarila mu ba ta wani abin da za ta sha wanda zai zama sanadin ajalinta ko ya jirkitar da hankalinta, yadda za mu iya kwafe wani taswira da ke zane a gadon bayanta. Shi kenan ta rasa dukkan ƙarfin jikinta da na sihirin tsafinta, kuma ba za su sake dawowa gare ta face ta ƙone wayan taswirar wacce aka kwafa, ko da kuwa ta kai guda miliyan 1. Ma'ana ya zama cewa babu guda ɗaya a irinta." Sa'ad da Sarki Ubayy ya ji wannan batu sai ya girgiza kai ya ce, "Tabbas muna da babban dama, amma kuma haɗarin da ke cikin ta tamkar mutum ya sayi ajalinsa ne da kuɗinsa. Idan har asirin mu ya tonu Sarila ta gane cewa mun zura mata wani abu a cikin abin sha ko ci domin cutar da ita, sai ta kashe kowa da ke cikin gidan sarautar nan, hatta iyalaina kuwa. Kuma ba a ma san iya inda baɗin nata za ta tsaya ba. Wataƙila ya zama sanadin da za ta rushe gaba ɗaya gidajen da ke cikin birnin, ta ƙone su kuma ta kashe duk wani abu mai rai da ke cikinsa. Ina mai baka shawara da idan akwai wata hanya mafi sauƙin haɗari da za mu cutar da Sarila, to mu ajiye wannan, tunda dai an ce tsalle ɗaya shi ke sawa a faɗa rijiya. Ko jin wannan batu sai Boka Matawus ya kawo gauron numfashi ya ajiye sannan ya ce, "Tabbas kai ma ka yi tunani mai kyau. Saboda haka zan duba wannan al'amari da idanun basira nan da rabuwar dare domin na yanke hukunci. Amma a halin yanzu ba za mu ɗauki wani mataki ba a kan Sarila." Ko da gama faɗin hakan sai sarki ya sa aka kirawo hadiman suka ɗauke shi suka tafi da shi zuwa cikin turakarsa domin ya ci gaba da jinyar raunin da ke jikinsa. Shi ma Boka Matawus sai ya ja sarkin yaƙi suka tafi zuwa wani ɓangare daban na gidan sarautar inda aka saba saukarsa idan zai yi 'yan kwanaki a cikin fada. Yayin da wani gagarumin abu ya taso, waɗannan kuyangi suka kama ta suka tafi da ita. Al'amarin Sarila ko lokacin da waɗannan kuyangi suka kama da suka tafi da ita zuwa masaukinta, sai ta ga har aka shigar da ita cikin kewayen, aka cire da dukkan makamanta na yaƙi daga jikinta kuma aka cire dukkan tufafin jikinta. Jikin kuyangin bai daina tsuma ba saboda tsoronta da suke ji. Ko da fahimtar hakan sai Sarila ta dubi shugaban waɗannan kuyangi ta ce, "Ku kwantar da hankalinku. Na rantse da girman iyayena ba zan cutar da ɗayanku ba, saboda yanzu ina cikin nishaɗi da farin ciki bisa ganin cewa na sami wanda zai taimake ni na gaggauta cika burina na kashe 'yar uwa ta Yazirina. Nan da kuka shigo da ni ya tuno min da irin rayuwar ni'ima da na tsinci kaina a ciki a can tsibirin Jannatul Duniya. Maza ku shigar da ni cikin bahon wankan nan ko na huce gajiyar jikina." Ko da Sarila ta zo nan a zancenta, sai kuyangin suka sami nutsuwa game da kwanciyar hankali. Don haka nan da nan suka shigar da Sarila cikin wani ƙaton bahon wanka na zinare wanda ke cike da ruwan ɗumi na wanka, ga furanni a cikinsa game da ƙanshin turaren miski da ke tashi. Nan take suka fara yi wa Sarila wanka a hankali, ita kuwa ta linshe idanunta saboda jin daɗin Ɗauke ruwan da kuma wankan da ake mata. Bayan an gama yi mata wankan ne aka fito da ita daga cikin bahon tsirara. Aka shiga goge danshin da ke jikinta. Ho ho! Hakika babu wani ɗa namiji da zai yi arba Sarila a cikin wannan yanayi ba tare da ya ɗimauce ba ya fita daga cikin hayyacinsa. Saboda irin tsananin kyawun suran da Allah ya bata, abin ya fi gaban kwatance, sai abin da idanu suka gani kawai. Sai dai kuwa wannan kyawu nata na banza ne, domin kyan ɗan maciji ne, tunda ba ta da imani ko ba ta da tausayi ko kaɗan. Sarila ba ta san wani abu wai shi sabo ba, domin ta mayar da ran ɗan adam tamkar na kiyashi. Bayan an gama goge danshin jikin Sarila, sai aka ja ta zuwa wajen kewayen da aka shigar da ita a cikin wani ƙasaitaccen ɗakin barci. Aka tsayar da ita a gaban wani ƙaton madubi, aka shiga shafe jikinta da mai. Sannan aka sanya mata wata farar doguwar riga irin ta sarakai. Gashin kanta kuwa bayan an tsefe shi an busar da dansin da ke jikinsa, sai aka shafe shi ya dinga ƙyalli. Sannan aka tattare shi aka ɗaure shi ya zubo gadon bayanta har zuwa kan mazaunanta masu tudu. Ko da Sarila ta dubi kanta a cikin madubin, ta ga irin kyawun da Allah ya bata da yadda ta yi matuƙar kyau sakamakon wannan ado da aka yi mata, sai ta kama murmushi. Nan take ta ji babu abin da take so sama da ta gaggauta cika burinta na mallakar wannan dukiya ta Boka Salmara domin ta zama sarauniyar duniya. Sannan ne za ta nemi namijin da ya dace da ita ta aura domin ya zama abokin rayuwarta. To wai shin wannan ɗa namiji?
To jama'a, kuna sauraron littafin Taskar Ajali, littafi na uku daga bakin dai Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV, tasha namba 1 a nahiyar Afirka da ke sambaɗo da mazgo muku littattafan Hausa. A can gidan matsafiya Muznera kuwa, lokacin da dare ya raba, Yazgina na kwance a cikin ɗakin bacci, shi kuwa Mujahid a falon ɗakin ya kwanta bisa kilishi yana ta faman rusar bacci abinsa. Ashe dai ita Yazrina idanunta biyu ko rintsawa ba ta yi ba, don haka sai ta miƙe zaune daga kan gadonta tana karanta waɗansu dalasimai na tsafi. Sannan ta fito falon ta tashi Mujahid daga bacci. A firgice Mujahid ya miƙe zaune firgigit. Ya dube ta cikin tsananin kaɗuwa ya ce, "Lafiya, mai ke faruwa ne?" Yazrina ta dube cikin ɓata rai ta ce da shi, "Tashi za ka yi mu je mu sace wannan kambun sihiri da ke hannun Muznera yanzu mu sulale mu bar wannan gida." Ko da jin wannan batu sai hankalin Mujahid ɗugunzuma cikin alamun matuƙar firgita ya ce, "Haba ya shugabata, ta yaya kike zaton cewa za mu iya zuwa har cikin turakan Muznera mu sace wannan kambun sihiri, alhalin duk abin da muke taƙama da shi ta fi mu?" Ko da jin haka sai Yazrina ta daka wa Mujahid harara, ta dube cikin ƙaramin murya tamkar raɗa ta ce, "Amma dai ka bani mamaki da haushi. Yanzu kai baka ji kunya ba da kake faɗin haka? Shin ka manta ne cewa kai ne shugaban dukkan ɓarayin wannan nahiya? Kai fa saboda shahararka da gawurtarka baka wa ƙaramin attajiri sata, sai masu mulki da hamshakan attajiran da suka tumbatsa. Gaba ɗaya manyan sarakunan nan guda huɗu babu wanda baka je har cikin masarautarsa ba ka yi masa sata. Akan wani dalili yanzu za ka yi shakkar ƙaramar bokanya wacce bata kai su ba a komai? Maza ka tashi mu nemi inda turakar take yanzun nan, ko kuma na sa takobi na sare hannayenka da ƙafafunka, tunda baka da shauran amfani a wajena." Ko da jin wannan batu sai Mujahid ya miƙe zumbur da sauri ya ce, "Ya na iya da ciwon ido, dole sai haƙuri, mu je kawai, amma dai ke ce za ki yi min jagora." Yazina ta ce, "Babu matsala." Ko da gama faɗin hakan sai ta juya ta nufi ƙofar fita cikin hanzari. Mujahid ya bi ta har yana tuntuɓe. Kai tsaye Yazina ta fito daga cikin ɗakin da suke, ta nufi cikin gidan kai tsaye ba tare da ta yi wani dube-dube ba, tamkar a cikin nata gidan take. Shi kuwa Mujahid sai ya cigaba da binta a baya a tsorace, yana waigen bayansa tamkar a ce ƙyat ya fita da gudu. Ta cikin fadar Muznera Yazina da Mujahid suka ratso bayan sun wuce ƙofofi 11, kuma ko ina a tsaye masu gadi ne. Duk inda suka zo da an tambaye su inda za su je, sai Yazina ta ce ‘'yar uwarta Muznera nake son gani. Ko musu ba a yi musu ake buɗe musu ƙofar su shige. Da suka iso ƙofa ta 12 ne suka yi kicibis da wani keken aljani mai matuƙar kwarjini da sura irin ta manyan sadaukai. Aljanin ya dubi Yazirina fuskarsa a murtuƙe ce, "Ai mai girma Muznera bata gaya min cewa za ku kawo mata ziyara ba a matsayina na sarkin gida, don haka babu wani dalili zai sa na bar ku wuce." Ko da jin wannan batu sai Yazirina ta ce, "Ai kuwa babu wani mahaluki wanda ya isa ya hana ni ganin ‘'yar uwata, tunda dai ubanmu ɗaya. Idan ka ga ban wuce cikin wannan ƙofa ba na isa turakarta, to sai dai idan bana numfashi a doron ƙasa." Ko da jin wannan batu sai aljanin ya yi ɗan guntun murmushi irin na manyan jarumai masu taƙama da kansa, sannan ya ce, "Ai kuwa idan kika ke ma kin wuce ta cikin wannan ƙofa, sai dai idan na zama gawa, domin
Ina kan aikina ne na tabbatar da tsaro. Idan kina ganin cewa za ki iya kawar da ni ki shige, to sai mu raba gardama. Ko da gama faɗin hakan sai aljanin ya zara wata sharɓeɓiyar takobi da ke rataye a bayansa, sannan ya buɗe ya dubi sauran dakarun nasa ya yi musu inkiyar su gusa su ba su wuri. Nan take kuwa dakarun suka ja da baya ba tare da shakkar komai ba kuwa, sai Yazina ta zara ta takobin ita ma ta buɗe tana mai gyara tsayuwarta. Ko da ganin haka sai tsoro ya kama Mujahid, ya ja ya sha gaban Yazina ya ce, saboda me za ki tunanin yaƙar dakarun gidan nan alhalin so muke mu gama komai cikin sirri da sa'a? Maimakon Yazina ta ce da shi wani abu, sai ta sa hannu ta bangaje shi, ya je ya buga kai da bango ya faɗi kan sumamme, ko kallonsa ba ta yi ba. Sai ta fuskanci wannan aljani, wato shugaban dakarun gidan, ta ce, lallai ko yau sai dai uwarka ta haifi wani, domin babu abin da zai hana na wucewa ta cikin wannan ƙofa. Ko jin wannan batu sai aljanin ya tuntsire dariya ce, sunana Lafwas bin Zabbal. Yau shekara ta 120 kenan ina aikin tsaro a gidajen manyan bokaye na duniya. Na yi aiki a gidajen bokaye 73, kuma a tarihin wannan aiki nawa ba a taɓa zuwa an shiga inda nake tsaro ba, walau da ƙarfin damtse ko na sihiri. Tabbas yau kin taɓa tsuliyar dodo, don haka za ki gane kuskurenki. Ko da gama faɗin hakan sai Lafuwa sai ta ko tsalle a sama yana mai ɗaga takobinsa sama ya kawo wa Yazirina mugun sara a wuya da nufin ya cizge mata kai. Cikin baƙin zafin nama Yazirina ta goce takobin ta sassa ɗirkar gini. Take ɗirkar ta rabe gida biyu ta faɗi ƙasa, amma duk da haka rufin ginin saman bai faɗo ba ƙasa sakamakon cewa ɗirkokin suna da yawa. Nan fa Yazirina ta taso da dukkan ƙarfin da suka kace mai da masifaffen yaƙi na ban al'ajabi da ban tsoro, wanda ya jefa shauran dakarun cikin tsananin mamaki, saboda iya zamansu a cikin wannan gida ba su taɓa ganin wani mahaluki mai tsaurin ido da ya taɓa tarar aljani Lafwas da yaƙi ba sai Yazirina. Kuma gashi ta kasance bil'adama kuma 'ya mace. Ba komai ne ya sa waɗannan dakarun aljan suka yi mamakin Yazirina face sanin cewa a cikin jaruman aljanu na duniya a yanzu babu mai ƙarfin damtsen Lafwas game da iya yaƙinsa, ko da aikin tsaro babu mai iya ɗaukarsa face wanda yake da ɗimbin dukiya mai tsananin yawan gaske. Saboda a duk ƙarshen wata ana biyan sa albashin da bai gaza dinari miliyan 3 ba. Wani lokacin kuma ko da boka ba shi da kuɗin da zai iya biyan sa, yana dubawa ya gani ko wannan boka yana da wani babban aiki a gabansa wanda idan ya kammala shi zai iya samun babbar ɗaukaka ko kuma wata gagarumar dukiya, sai su yi hakkinsa na iya watanni da ya yi yana aiki a biya shi. Tabbas aljani Lafwas ya kasance mai riƙe alkawari da amana, don haka komai tsanani baya yadda a sami saɓani. Sai da Yazirina da aljani Lafwas suka sha tsananin zafin nama, juriya da bajinta ta gaban kwatance, amma ɗayansu bai sami nasarar ko da lakutar jikin ɗaya ba, saboda iya yaƙin nasu ya zo iri ɗaya tamkar malamin da ya koya musu yaƙi ɗaya ne. Abin da ya ɗaure wa aljani Lafwas kai shine hatta zafin namansa ya zo ɗaya, alhalin shi yana matsayin aljan ita kuma bil'adama. Bisa dole duk su biyun suka ja da baya suka yi cirko-cirko suna haki da kallon juna kamar zakaru. Duk tsawon wannan lokaci da ake fafatawa, bokanya Muznera da ke can na can cikin turakar tana faman sharar bacci, bata ma san abin da ake yi ba. Duk da cewa sakamakon attabun da Lafwas da Yazirina ke yi, wasu garika na gidan sun rurrushe kuma kayan alatu da yawa sun ragargaje. Shi ma Mujahid tun da yawan nan dogon suma bai farfaɗo ba bayan an yi kallon kallo tsakanin aljani Lafwas da Yazirina. Sai Lafwas ya mai da takobinsa cikin kufe ya dubi Yazirina a fusace, a lokacin da har wani tiriri na takaici ne ke fitowa daga cikin bakinsa ya ce, tun da iya yaƙin mu ya zo ɗaya, ai sai mu jarraba ƙarfin dantse mu gani kafin ta kai mu ga yin amfani da ƙarfin sihirin tsafi. Ni dai na sani cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ko da gama faɗin hakan sai Sadauki Lafuwa sai dunƙule tafin hannayensa biyu, take ƙwanjin jikinsa ya kumburo, jijiyoyin suka kumbura, yana mai gyara tsayuwarsa kuma yana kaɗa fuka-fukansa guda biyu. In ba don fuka-fukan aljani Lafuwas ba da kuma ƙahon da ke kansa guda biyu gami da manyan kunnuwansa guda biyu da kuma faratan hannayensa da na ƙafafunsa, da ɗauka za a yi mutum ne shi ba aljan ba, saboda komai nasa irin na bil'adama ne kuma ya kasance kyakkyawa a cikin jinsin aljanu. Ita kanta Yazirina da ta ga irin murɗewar aljani Lafwas game da tarin ƙwanjinsa, sai da ta ɗan tsorata ta tabbatar da cewa ya cika zarto kuma jarumin maza, domin alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Amma a rayuwarta da kuma irin gwagwarmayar da ta sha game da fafatawa da miliyoyin aljanu, sai ta ji ko kaɗan ba ta shakkar komai. Don haka sai ita ma ta dunƙule hannayenta biyu suka rugo da gudu zuwa kan juna, suka kace mai da sabon masifaffen faɗan hannu, ya zama cewa suna kai wa junansu naushi da bugu da hannu da ƙafa. Ana fara wannan gumurzu ne mamaki ya kama aljani Lafuwa sai da ganin irin tsananin ƙarfin damtsen Yazirina da kuma irin juriyarta. Domin duk irin uban naushin da yake gabza mata a sassan jikinta tana iya shanye su kuma da mai da masa martani, ya zama cewa suna haɗa wa kansu jini da majina.
Fara wannan gumurzu ke da wuya labari ya sha bamban, domin a lokacin ne hankalin sauran dakarun da ke wajen ya ɗugunzuma ainun, suka firgice suka kama ɓoye-ɓoye saboda masifar ta fara shafar su. Saboda duk sa'ad da aljani Lafwas ko Yazirina suka kawo naushi, ɗayansu ya goce, duk aljanin da aka samu sai dai kaga ya baje ƙasa sumamme. A daidai wannan lokaci ne Mujahid ya farfaɗo daga dogon suman da ya yi, ko da ya ga ana yin wannan masifaffen yaƙi, ya ga saman rufin gidan ya fara ruguzowa, ƙasa yana danna aljanu suna tsira da ƙyar, sai shi ma ya ruga zuwa ƙarƙashin wata rusasshiyar ɗirkar gini ya ɓuya. Ƙarar rugujewar gidan ce ta sa matsafiya Muznera ta farka daga bacci a ɗimauce. Ko da ta jiyo sautin rushewar wani ɓangare na gidan nata, sai ta sauko daga kan gadonta ta ɗebi makamanta ta yi girgiza ta ɓace ɓat. Bata bayyana a ko'ina ba sai a can inda ake gumurzun. Ko da ta ga cewa tsakanin aljani Lafwas da Yazirina ake yin wannan gumurzu, kuma a lokacin duk su biyun sun dako tsalle sama tamkar daga cikin baka aka cillo su da nufin su yi wa junansu gware. Sai ita ma Muznaira ta daka tsalle sama da nufin ta shiga tsakiyarsu ta raba faɗan. Ko da Yazirina ta ƙyalla da ido ta ga wannan kambun sihiri a hannun Muznaira, sai ta shammace ta sunkuyi da kanta ƙasa. Ai kuwa sai kan aljani Lafwas ya gauri da na matsafiya Muznaira. Take Muznaira ta ɗibauce kuma ta fita hayyacinta sakamakon tsananin zafi da zogin da ta ji. Don haka sai da ta ga taurarin wuya a idanunta. Damar da Yazirina ta samu kenan ta ciske wannan kambun sihiri daga jikin hannun Muznaira. Ta duro ƙasa daidai inda Mujahid yake, ta sa hannayenta biyu ta sure shi, suka yi sama tamkar ta kasance tsuntsuwa mai fuka-fukai. Kawai sai ta naushi wurin sama, gidan ya ɓurma ba suka fice da cikin suka luluka a cikin gajimare, suka ɓace ɓat tamkar ba su taɓa wanzuwa ba. Muznaira da aljani Lafuwa suka duro ƙasa suna sosa fuskokinsu waɗanda ke yoyon jini ta cikin hanci da baki. Ko da suka wartsake suka dawo cikin hayyacinsu, Muznaira ta dubi sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa, ta ga Yazirina da Mujahid ba. Sai ta kurma uban ihu mai tsananin firgitarwa, ta dubi aljani Lafuwas tana mai daka mai tsawa tana mai cewa, "Sun sace mini kambuna, maza ka bi su ka ƙwato shi, kuma lallai ka kawo mini Yazirina a raye tare da waɗannan taswirori guda biyu da ke hannunta. Idan har ka sami wannan nasara, na yi maka alƙawari idan na ɗebo dukiyar mahaifina da ke can kogon taskar ajali, kai ne za ka zama wazirina a yayin da na zama sarauniyar duniya." Kawai jin wannan batu sai aljani Lafuwa sai daki ƙasa da tafin hannunsa ya yi sama a cikin tsananin gudu tamkar tafiyar tauraruwa mai wutsiya, ya luluƙa a cikin gajimare. Wannan kenan. A can gidan sarautar Sarki Ubayyu kuwa, kashe gari da sassafe Sarila na ta faman sharar bacci a kan gado tamkar tana cikin tsibirin jannatul duniya. Sai ta ji ana tashinta daga bacci, tana buɗe idanunta ta yi arba da shugabar waɗannan kuyangi tsaye a kanta. Kawai sai ta dube ta ce, "Ya shugaba ta, ga ruwan wanka can yana jiranki, kuma an shirya miki abincin buɗe baki. Mai girma Boka Matawus ya ce in gaya miki akwai labari mai daɗi, don haka yana jiranki a fada." Ko da jin wannan batu sai Sarila ta sauko da sauri daga kan gado ta ruga zuwa kewaye kafin kuyangin da za su yi mata wanka su shigo. Tuni ta kwaɓe kayanta ta faɗa cikin bahon ta fara yi wa kanta wanka, don haka da kuyangin suka shigo ƙarasa mata suka yi. Ana gama yi mata wankan ta ɗauki makamanta na yaƙi ta ɗora su a jikinta bayan ta mayar da asalin kayan da ta zo da su gidan. Ba ta yadda an sanya mata waɗansu tufafin ba, kuma ba ta tsaya an yi mata wani ado ba, amma abinka da kyakkyawa sai gashi kamar ma ta yi kwalliyar. Ko tsayawa yin buɗe bakin ba ta yi ba ta rufe fada. Tana isa fadar kuwa ta iske Boka Matawus a zaune tare da sarkin yaƙi da kuma dakaru 1000 a tsaye. Ko da Boka Matawus ya hango Sarila ta nufo su sai ya miƙe tsaye ya tarbe ta yana mai rusuna mata kuma ya gaishe ta cikin girmamawa, sannan ya dubi cikin nutsuwa ya ce, "Ya shugaba ta, ina mai sanar da ke cewa a halin yanzu na san inda Yazirina take, don haka ina so na kai ki wajen domin ki cika burinki na karɓar waɗannan taswirori guda biyu da ke hannunta, amma bisa sharaɗi guda. Sharaɗin kuwa shine ina son ki ɗaukar mini alƙawarin cewa nan birnin Yemen shine zai zama babban birninki na mulkin duniya, kuma ni da sarkina za mu zama manyan fadawanki. Ina mai tabbatar miki da cewa da zarar mun isa inda Yazirina take, ni zan yi miki maganin wannan yaro ɗan baiwa wato Mujahid, saboda shi kaɗai ne zai iya tarwatsa miki dukkan shirinki ya tserar da Yazirina daga hannunki." Ko jin wannan batu sai Sarila ta yi shiru tana tunani da nazarin al'amarin har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can sai ta ɗago kai ta dubi Boka Matawus ta ce, "Na yarda da wannan sharaɗi naka.
Kuma na rantse da darajar iyayena zan zama mai cika alƙawari a gare ka. Amma ka sani cewa idan muka isa inda Yazina take ka kasa yi mini maganin Mujahid, sai na kashe ka, na kashe Sarki Ubayyu, sannan na baje birnin Yemen yadda har abada ko a tarihi ba za a sake tunowa da ita ba. Jin wannan batu sai hantar cikin Boka Matawus ta kaɗa, ya ji kamar ya ce ya janye wannan yarjejeniyar, amma da tuna cewa yana zuwa da wani abu akasin hakan rai zai iya ɓaci. Sai ya amsa cewa shi ma ya amince da nasa sharaɗin. Nan take suka ɗunguma suka fice daga cikin fadar, suka iso babban fili na gidan sarautar, inda suka iske Sarki Ubayyu tare da dukkanin fadawansa da sauran mutanen gari a tsaitsaye sun yi jugum-jugum cikin yanayi na jimami da fargaba da tsananin damuwa. Da isowar Sarki Matawus, ya iso gaban Sarki Ubayyu ya rusuna ya gaishe shi. A wannan lokaci hannun Sarki Ubayyu a saƙale yake kuma a ɗaure da yanki sakamakon raunin da Sarila ta yi masa. Nan take Boka Matawus ya kwashe labarin duk abin da ya faru tsakaninsu ya zayyane masa. Ko da Sarki Ubayyu da jama'a suka ji sharaɗin da Sarila ta shimfiɗa, sai hankalinsu ya ɗugunzuma ainun fiye da koyaushe. Ba tare da ɓata lokaci ba a kawo dawakai, Boka Matawus, Jaruma Sarila da dakaru 1000 suka hau suka fice daga cikin gidan sarautar. Fitar su ke da wuya sai Sarki Ubayyu ya dubi gaba ɗayan jama'ar tasa cikin alamun karayar zuciya ce, "To kun ji dai sharaɗin da Sarila ta gindaya, don haka mece ce shawarar da kuka yanke?" Ko jin wannan tambaya sai gaba ɗaya 'yan majalisar suka kama kace na ce, wasu suka ce kawai a yi hijira gaba ɗaya a bar birnin ya zama na fanko, waɗansu kuwa sai suka ce a bari a ga dawowar Boka Matawus, tunda ana da yaƙinin cewa duk bala'i ma da zai biyo baya shi zai iya guduwa ya tsira daga sharrin Sarila. Haka dai aka yi ta kace na ce aka rasa hukuncin da ya dace a yanke. Al'amarin Yazirina da Mujahid kuwa, lokacin da suka luluka a cikin gajimare suka ɓace ɓat, ba su sake bayyana a ko'ina ba sai a tsakiyar wani daji mai ni'ima wanda ke ɗauke da ƙorama, bishiyoyi da 'ya'yan itatuwa iri-iri. Ko da Mujahid ya buɗe idanunsa ya ga ni'imomin da ke cikin wannan daji, sai ya ruga zuwa cikin wata ƙorama yana mai cire rigarsa ya faɗa ciki ya kama wanka. Ita kuwa Yazirina sai ta ɗauko wannan kambun sihiri na Muzaira daga cikin aljihunta ta ƙura masa idanu. Take ta ga hoton Sarila bisa doki tare da su Boka Matawus a sukwane sun dirfafo wannan daji da suke ciki, kuma dawakan nasu wani irin gudu suke yi mai tsananin ƙarfi na sihiri wanda suna iya shafe tafiyar sa'a guda cikin daƙiƙa 10. Ko da ganin wannan al'amari sai hankalin Yazirina ya ɗugunzuma ainun, ta miƙe tsaye zumbur da nufin ta ruga zuwa inda Mujahid yake domin ta sanar da shi abin da ke shirin afkuwa. Kwatsam sai ta ga aljani Lafwas ya duro daga sama tsulum ya dira a gabanta. Saboda nauyinsa sai da ƙasar dajin gaba ɗaya ta yi girgiza har wajen da ya dira ya loɓa kamar zai rufta ciki. Babu shiri Yazirina ta ja da baya kaɗan ta zara takobinta, kuma Lafwas sai ya zara takobinsa ya nuna Yazirina da ita ya ce, "Kina zaton cewa akwai inda za ki iya zuwa ne ki tsere mini a cikin wannan duniya? Ina mai shawartar ki da ki ɗauko waɗannan taswirori guda biyu da ke wajenki, ki ba ni na kai wa uwar gidana boka, ki bani na kai wa uwar gidata bokanya Muznaira, wato 'yar uwarki, idan har kina son ki tsira da rayuwarki. In ba haka ba kuwa zan kashe ki a banza." Duk wannan bayani da aljani Lafwas ke faɗi, Mujahid da ke cikin ƙorama ya tsaya cak yana sauraro. Don haka lokacin da ya ji batun aljani Lafwas na ƙarshe, sai ya tari numfashinsa ya ce, "Kai Lafwas, ka yi babban kuskure har da kake tunanin cewa za ka iya raba Yazirina waɗannan taswirori guda biyu. Don kai ma ina baka shawara da ka cire hannunka daga cikin waɗannan al'amari domin ya fi ƙarfinka." Aljani Lafwas ya buɗe baki zai maida wa Mujahid martani, sai Yazirina ta sake taron numfashinta ta ce, "A yanzu haka ga Sarila a nan ta taho, nan kuma nan da cikar rabin sa'a za ta iso tare da Boka Matawus na birnin Yemen da dakarunsa guda 1000. Shin yanzu za mu ci gaba da yaƙi ne ni da kai kafin su iso, ko kuwa za mu jira su ne su iso mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi Sarila mu kashe ta, domin mu kafe taswira ta uku, sannan ka kashe ni ka haɗa taswirori guda ukun ka kai wa uwar gidan naka?" Kawai jin wannan tambaya sai aljani Lafwas ya kama duru-duru ya rasa abin da zai yi wanda zai fishe shi. Haka dai suka yi cirko-cirko su duka. Ko da Mujahid ya ga aljani Lafwas ya kasa yanke hukunci, Sai ya dubi Yazirina ya ce, "Ki zo kawai mu gudu mu bar wajen nan, domin idan muka bari Sarila ta zo nan ta riske mu, tamu ta ƙare. Domin wannan karan ba za mu iya tsira daga sharrinta ba, saboda na san cewa Boka Matawus zai iya yin magani na, kuma kin sani cewa ni ne kaɗai wanda zai iya tserar da ke." Kuka jin wannan batu sai Yazirina ta dubi Mujahid cikin alamun tsananin mamaki ta ce, "Ashe dai kai ne baƙon jarumin da aka tabbatar min da cewa za ka iya kuɓutar da ni daga sharrin Sarila. Shin kai ne ɗan baiwa mai sa'a da rabo bisa duk abin da ya sa a gabansa?" Ko da jin wannan tambaya sai Mujahid ya ce, "Tabbas ni ne, amma dai ki ɗauki shaharata in dai kina son ki tsira da rayuwarki." Yazirina ta ce, "Ni ban damu da rayuwata ba, muddin gudun banza zan yi wanda babu kuɓuta kuma babu tabbacin tsira. Kai me yasa ba za ka gudu ba tunda kana son ka tsira da rayuwarka?" Ko da jin wannan batu sai Mujahid ya rusuna ya ce, "Abin da yasa ba zan gudu na barki ba shine tun a ranar farko da na fara haɗuwa da ke, duk da cewa ina matuƙar tsoron ki kuma na kamu da tsananin son ki, irin son da nake jin kamar zan iya salwantar da rayuwata domin taki. Saboda haka ni yanzu na zaɓi na mutu tare da ke a nan wurin, idan kuma za mu tsira to mu tsira tare." Ko jin wannan batu sai Yazirina ta kamu da tsananin mamaki, kuma nan take ta ji ta kamu da tsananin son Mujahid. Bai san sa'ad ta ji ƙwallon farin ciki ta cika mata idanu ba, saboda Mujahid ne saurayi na farko a duniya wanda ya taɓa furta mata kalmar so gaba da gaba. Kafin Yazirina ta buɗe baki ta ce da Mujahid wani abu, sai kawai Mujahid ya ga wata igiyar tsafi mai kaurin gaske ta karnaɗe shi daga ƙasan ƙafafunsa har zuwa kan ƙirjinsa, ta ɗaure shi tamau yadda ko motsin kirki ba zai iya ba. Kawai sai jiyo su kowar dawakai suka yi a bayansu suna waigawa, suka yi alba da Sarila, Boka Matahus da dakaru 1000 a sukwane sun dafo kansu, kuma tazarar da ke tsakaninsu bata wuce taku 20 ba. Ko da ganin hakan sai Aljani Lafuwa ta dubi jaruma Yazirina ya ce, "A yanzu mun zama abokai kuma 'yan uwan juna, don haka ina son mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ni da ke mu yaƙi Sarila. Kada ki damu da Boka Matahus da shauran dakarunsa, ina da maganinsu. Masoyinki dai Mujahid ban san yadda zan yi na iya kwance igiyar da ta ɗaure shi ba, sai dai bayan wannan yaƙi idan mun tsira da rayuwarmu sai mu nemi mafita." Aljani Lafuwas na gama faɗin hakan sai shi da Yazirina suka daka tsalle sama suka kai wa Sarila mugun hari a lokacin da take bisa dokinta. Ko ta hango su a sama sun taho kanta, sai ita ma ta daka tsalle sama daga kan dokin nata cikin matuƙar zafin nama ta doki ƙirazansu suka faɗo ƙasa a galabaice suna sosa ƙirazan nasu sakamakon mugun zafin da suka ji. Amma sai suka miƙe tsaye zumbur a tare suka riƙe takubbansu da hannayensu biyu suna masu gyara tsayuwarsu. A daidai wannan lokaci ta dubi aljani Lafuwas da Yazirina ta yi musu wani ɗan guntun murmushi sannan ta ce, "Yanzu ku a tunaninku kuna ganin cewa za ku iya da ni ne? To ai shi kenan, masu iya magana sun ce ba a ƙwace wa yaro goruba, don haka sai ya gwaguya ya ci iya cikinsa duk da cewa ba shi da haƙori, kuma inda babu ƙasa a nan ake gardamar kokawa. Tabbas yanzun nan zan gama da ku na cika burina." Kafin aljani Lafuwas ko Yazirina ɗaya daga cikinsu ya ce wani abu, tuni Sarila ta zaga takobinta ta daka tsalle sama ta dira a tsakiyarsu sun rugunsume da azababben yaƙi. Nan fa ita kaɗai ta zame musu alaƙaƙai, ta ƙuntata su, ya zama cewa da ƙyar ma suke iya kare har-harenta, amma ba sa iya mai da martani. Haƙiƙa mai ƙarfi sai Allah ya isa, kuma duk wanda ya riga ka kwana dole ne ya riga ka tashi. Ana fara wannan gumurzu Yazirina da aljani Lafuwas suka raina kansu, suka tabbatar da cewa Sarila ta fi su ƙarfin damtse gami da iya yaƙi nesa ba kusa ba. Domin bambancin a bayyane yake, shi kuwa Boka Matahus sai ya tafi zuwa inda Mujahid ke tsaye a ɗaure cikin igiyar tsafi, ya dube shi ya bushe da dariya sannan ya ce, "Rana da yawa ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Yau shekara 5 kenan mai gidanka Boka Kausi yana turo ka har gidana kana yi min sata, na kasa kama ka, amma yau gashi ka faɗo tarkona a sauƙaƙe." To, waye zai sami nasara a wannan baƙin gumurzun da ake yi tsakanin Sarila da su Yazirina? Ina labarin manyan sarakunan duniya kuma wane mataki suka ɗauka a kan Yazirina da Sarila? Yaya soyayyar Yazirina da Mujahid za ta kasance? Shin Mujahid zai tsira daga sharrin Boka Matawus? Yaushe za a tafi ƙoƙon taskar ajali kuma waye zai iya ɗebo wannan dukiya ta marigayi Boka Salmala? Ina labarin Basma mahaifiyar Yazirina? Marubucin ya ce mu haɗu a Taskar Ajali littafi na huɗu don jin ci gaban wannan labari. To kada ku damu, kuna sauraron littafin Taskar Ajali a nan muka kawo ƙarshen littafin Taskar Ajali littafi na uku wanda ne Shuraihu Usman Inkiya 99% na jagoranci karanta muku shi a wannan tasha tamu ta Hausa Novel TV. Allah ya yarda za ku ji mu da ci gaban wannan labari bayan kwana 2.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.